Good kishiyar shi shine bad. Sannan misali za ka ce good boy, ma'ana yaron kirki ko kuma yaro na gari. Za ka ce bad boy, ma'ana yaron banza ko ɗan banza. Za ka kuma ka ce good idea, ma'ana shawara mai kyau ko kuma tunani mai kyau. Bad idea, banzan tunani ko kuma mugun shawara. Sai mu ce yes, shi kuma no. To idan muka ce yes, come in, ma'ana eh, shigo, ko kuma ka ce no, just go, a'a, kawai ka tafi. Ma'ana yes, come in, na'am, shigo, no, go, kai bar nan ko kuma tafi. Wannan yes da kuma no kenan. Sai muka zo muka ce go shine tafi, stop tsaya, go away ma'ana ka bar nan, stop there, tsaya a can. Go away shine bar nan. Idan kana so ka ce mutum please go away, idan ka ce masa haka kana nufin da Allah bar nan ko kuma da Allah ka tafi. Please stop there, don Allah tsaya a nan, ko kuma hey, stop, kai tsaya. Wa'innan kenan. Sai buy da kuma sell. Idan aka ce buy shine saya, sell kuma shine sayarwa. Idan na ce I want to buy a new car, ina so in sayi sabuwar mota. I want to buy a new pencil, ina so in sayi sabon pencil. To sell kuma sayarwa. Zan iya cewa I sell new phones ko kuma I sell mobile phones ko kuma I sell cars da sauransu. Ma'ana I sell mobile phones, ina saida wayoyin salula. I sell car ko kuma in ce cars, ina saida motoci. Shin ka ƙaru da wani abu ko kuma ka ƙaru da wasu jimloli? Idan ka misali ka samu jimloli masu amfani daga cikin abubuwan da na faɗan nan, ka rubuta su ƙasa, sai ka riƙe su ka fara amfani da su. Mun gode.